Na fara recording.
Wallahi.
Ya yi sama.
Zai kwanta.
Ya yi sama. Kalla wancan inda ya abu. Kalla ba na can yanda ya yi. Ka bar shi kawai. Malam, ka bar shi. Bar shi.
Fara.
Mu mun fara recording ba.
Bismillah, an fara.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Alhamis, muna nawa ga wata? Yau 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya yi daidai da 15 ga watan huɗu, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021. Ga mu a nan cikin garin Rigacikun a masallacin Juma'a da aka raɗa ma suna masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma muna tafsirin namu ne da littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, rubutun marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma muna cikin Suratu Yunus. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am, Alaramma. Kashe wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
To ‘yan uwa al'ummar musulmi, inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda. Abin sani kadai kurin shine, mu dai abinda muka sani shine lalle haƙiƙa rabbukum, Ubangijinku shine Allahu. Wani Allah ɗin? Allazi khalaqa samawati wal arda, Shine wanda ya halicci sammai guda bakwai kuma ya halicci ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda nawa? A cikin kwanaki guda shida, min ayyamin duniya, kuma a ƙirgar kwanakin duniya, ai fi ƙadariha, gwargwadon lissafin kwanakin duniya. Li'annahu lam yakun samma shamsun wala qamar, a da a can baya babu wa'innan abubuwa na halittu, to duk daga baya aka samar da su, aka samar da wa'innan halittu, aka samar da rana da wata. Walau sha'a, ai da Allah ya ga dama, la khalaqahunna fi lamha, cikin kyaftawar ido, idan Allah ya ga dama sai ya halicci wa'innan abubuwan gaba ɗaya, wal udul anhu. Idan da Allah ya ga dama yana iya yin su cikin lokaci guda, amma saboda ainihin a koya mana atta'anni, sai ya ce mana cikin kwana shida, lita'alimi khalqihi at-tasabbut, domin ya koya wa halittar shi yanda ake tabbata akan abubuwa. Ita barna ita ce ake yi rana guda. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Yanzu in aka ce a rusa masallacin nan cikin kwana 7 an gama rusa shi, bare ma Allah ya kiyaye. Eh, wai akwai wani ɗan izala da ya gurin a rusa masallacin, wai a rusa masallacin a rasa shi. Eh, nan gurin din kuma wai in an zo da awar sunna, wai shi ma ahli sunna ne, amma yana da awar a rusa masallacin ya zama bashi. Mun gane wannan ko? Su maftawa alal arshi. To sai kuma bayan Allah ya halicci wannan halittu, sai kuma ya daidaitu akan al'arshi. Istawalla azza wa jalla alaihi bi nafsihi haqiqatan. Allah mai girma da ɗaukaka ya daidaitu da kanshi, daidaituwa ta haƙiƙa, istiwa'an yaliqu bihi, daidaituwa wadda ta dace da shi Allah mai girma da ɗaukaka. Amma wala na'lamu kaifiyatihi. Tana iya yiwa saboda kai mai karambani ne ka ce mun to yayi daidaita, kamar yadda aka yi ma Imamu Malik irin wannan tambayar, yana cikin karatu ya ce alal arshi stawa ar-rahman, alal arshi stawa. Sai wani mai tambaya ya ce kamar yaya ya daidaita din? Imamu Malik ya shiru ya ce to al-istiwa udai ma'lumun, ko daidaitu wannan dai sanannen abu ne tunda Alkur'ani ne ce Allah ya daidaitu akan al'arshi din. Wal kaifu majahulun, ya Allah ya daidaita akan al'arshin, wannan kuma abu ne wanda muka jahilta, ba mu san yadda abun yake ba. Sai me? Wasu'alu anhu bid'a. Mutum ya tambaya yaya Allah ya daidaito akan al'arshi, da ita kuma wannan tambayar bid'a ce. Sai Imamu Malik ya ce a fitar da shi waje, wannan dan bid'a ne. To irin wa'innan tambayoyin ba su da amfani. Akwai tambayar da idan mutum ya yi, ko da ma ana da amsar da za a bashi, to ba ta da amfani. Kamar mutum ya zo yana tambayar ka, wai ya sunan karen Ashabul Kahfi? To muƙaddara na sani sai na gaya ma, wannan ilimin me zai amfane ka da shi? Ba zai amfane ka da komai ba. Yudabbiru al'amr, kuma Allah shine yake jujjuya al'amurra bainal khala'iq. Wani Allah ya ƙara mai arziki, wani Allah ya rage mai arziki, wani ya saukar da shi daga mukami, wani kuma Allah ya ɗora shi daga mukami.
Mun gane ko? Ma min shafi'in yashfa'a li ahadin, babu wani wanda zai iya ceton wani illa min ba'di iznihi, face sai Allah ya ba da izini. Wannan amsar raddun ne, wato an yi raddi ne liman ya abudu gairallah, ga wanda yake bauta ma wani Allah ba Allah ba, wa yaz'amu annahu yashfa'u lahu, kuma yana nuna wai idan alkiyama ta tsayu zai cece shi. Li'anna haqiqatu shafa'a, domin ita haƙiƙanin shafa'a sai an ba da izini. Mun gane wannan ko? A nemi izinin a gurin Allah, wannan wajibi ne, kamar yadda aka faɗi mana a cikin Ayatul Kursi ko? Man zallazi yashfa'u indahu.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Wannan da zai yi ceto ɗin, to babu wani wanda zai iya ceto sai da izinin Allah mai girma da ɗaukaka. To mahalicci Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya halicci sammai cikin wa'innan kwanuka guda shida, kamar yadda aka faɗi a wata sura, a innakum latakfuruna billazi da Allah a gyara wannan abin nan.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Allah ya ce qul a innakum, a yanzu nan ku latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni, yanzu kuna kafirce ma Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andada, ku zo kuna sa ma Allah iyayen giji abubuwan bautawa. Ku daina wannan kuskure ne. Na'am.
ذلك رب العالمين.
Zalika rabbul alamin, wanda yayi wannan aiki shine rabbul alamin, ubangijin halittu baki ɗaya. Na'am. Zalika rabbul alamin. Qul innakum
ذلك رب العالمين.
Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
taj'aluna lahu andada
ذلك رب العالمين.
Me ke gaba? Waja'ala.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
To bayan Allah ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, waja'ala fiha rawasiya, sai kuma Allah ya sa manya-manyan duwatsu don su kafe ita ƙasar. Domin duwatsu a cikin ƙasa kamar ƙasusuwa ne a cikin jikin ɗan adam. Ruwan da yake tafiya a cikin ƙasa kamar jini ne da yake tafiya a cikin jikin ɗan adam. Saboda haka sai Allah mai girma da ɗaukaka waje alafiha rawasiya, ya sanya mata duwatsu. Da me kuma?
فوقها.
Min fauqiha, a samanta.
وبارك
Wa baraka fiha, sannan Allah ya yi albarka a cikinta.
قدر فيها.
Kuma ya ƙaddara abubuwa daban-daban, ya halicci kaza, ya halicci kaza, fi arba'ati ayyami, cikin kwana huɗu, sawa'an lissa'ili, wato kwana huɗu daidai wa daida dan masu tambaya.
سائلين.
Kaga can ga kwana biyu, nan kuma ga kwana huɗu, sawa'an lissa'ili.
Kwana huɗu.
Sai me? A'a, ci gaba, ci gaba. Sun mastawa.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
Qalata.
قالتا أتينا طائعين.
Summa stawa Ila sama'i, sannan Allah ya daidaitu.
إلى السماء.
Summa stawa ila sama'i, sannan ya daidaitu a sama.
وهي
Da ita sama wahiya dukhanun, da hayaki ce, ba wannan sama da muke gani.
فقال لها.
Faƙala laha, sai Allah ya ce mata ita sama ɗin da aka daidaita ta aka gyara ta ta zama yadda take, sai aka ce mata
وللأرض.
Walil ardi, ita ma ƙasa sai aka ce mata i'tiya ɗau'an aw karha, ku zo mun bisa ɗa'a ko ku zo mun bisa tilas.
أو كرها.
Ƙalata, sama da ƙasa suka ce ataina ta'i'in, ya Allah mun zo maka muna masu biyayya da da'a.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
To daman mun kawo wa'innan ayoyi domin mu ƙara ƙarfafa waccan magana na daidaituwar Allah mai girma da ɗaukaka. Mun gane wannan ko? To Allah wanda ya yi wa'innan ayyuka duka, zalikumullahu alkhaliqul mudabbir, wannan shine Allah mahalicci wanda yake jujjuya al'amurra, shine Ubangijinku. Saboda haka fa'abuduhu wa wahiduhu, ku bauta mashi ku kuma ku kaɗaita shi, kar ku haɗa shi da kowa. Afala tazakkarun, shin ba kwa wa'aztu ba da irin wannan wa'azi da ake gaya maku? Sai Allah ya ci gaba da cewa me?
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ilaihi marji'ukum jami'a, makomaku gaba ɗaya duka gurin Allah za a mayar da ku, da wa'inda suke ma Allah ɗa'a da wa'inda suke saɓawa Allah mai girma da ɗaukaka, duk gaba ɗaya gurin Allah za a mayar da mu idan alkiyama ta tsayo. Kuma wa'adallahi haqqa, wannan alkawari ne na Allah, alkawari na gaskiya, ba alkawarin wasu irin mutane ba wa'inda za su yi alkawari su ce za mu yi maku kaza in kun zaɓe mu, za mu yi maku kaza, za mu yi maku kaza, ku zaɓe su su zo ba su cika ba. Ƙarshe ma in ba Allah ya kiyaye ba duk su zo su fatattake ku, ko ba haka ba? To alkawarin Allah alkawari ne irin na gaskiya, ba alkawari ba ne wanda yake ba a cikawa. Wa'adahu wa'adan, alkawari ne alkawari na gaskiya. Wa haqqahu haqqa, alkawari na gaskiya wanda ba saɓawa. Innahu, lalle haƙiƙa shi Allah yabda'ul khalqa, wato shine wanda yake fara ƙagar halitta, thumma yu'iduhu bil ba'si, sannan kuma sai Allah ya sake mayar da wannan halitta ya tayar da ita. Abinda yasa Allah yake yin wannan, liyajziyal ladzina amanu wa amilus salihati bil qisti, domin idan alkiyama ta tsayu Allah zai yi sakamako ga waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, to Allah zai saka masu da adalci.
Domin wani gurin Allah ya ce inna Allah la yazlimu misqala zarra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Allah baya zaluntar mutane ko da gwargwadon ƙwayar zarra. Allah ya cire maka haƙƙinka ya ba wani, Allah baya yin wannan. Bi sababi istihim, saboda ainihin adalcinsu. Islam ya da'u al'ibada fi gairi muhalliha, domin su muminai bayin Allah na ƙwarai ba su ɗauki ibadar Allah suka aje a inda bai dace a aje ba. Domin duk wanda ya zo ya bauta ma wani Allah ba Allah ba, to ya yi zalunci, ya ɗauke haƙƙin Allah ya ba wani Allah ba Allah ba. Wallazina kafaru, su kuma wa'inda yake kafirai, lahum sharabun min hamimin, suna da wani abin sha na daga ruwan zafi, ma'un baligu nihayatil harara, wani irin ruwa ne wanda ya kai ƙarshe wajen zafi, to shi za su sha idan alkiyama ta tsayu. Amin amin. Wa azabun alimun, sannan za a yi masu wata irin azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda sababin sun kasance suna kafirce ma ni'imar da Allah mai girma da ɗaukaka ya masu. Allah ya tsare mu. Na'am.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an. Allah shine wanda ya sanya rana ta zama haske. Mun gane wannan ko? Ranan nan da kuke gani ba hasken kawai take badawa ba. Akwai amfanin ma da take sawa a cikin jikinku. Inda yanzu za a ɓoye ka a wani guri wata 6 baka ɗan zuƙi ranan nan ba, sai ka ji jikinka ya canza. Akwai wasu mutane da ke nan cikin kurkuku wa'inda ake kira criminal condemn, wato suna wani guri da ake aje su inda ake kira CC, criminal condemn, wato an yanke masu hukuncin kisa. Ba a fito da su tsakiyar filin gidan yari ɗin ma. Amma albarkar wa'azi ko masu wa'azi, idan muka je yin wa'azi sai a kira mana su waje a tara su mai masu wa'azi. Mu da muke gurin ranar tana damun mu, su kuma daɗinta suke ji, daɗin ranar suke ji, don sun daɗe ba su same ta ba. Akwai abin da take sanya masu a jiki. Wal qamara nuran, shi kuma wata wato haske yake badawa cikin duhu. Wa'innan taurarin nan sai su ɗosano haske duk daga gare shi. Za ka iya gane haka, akwai wani carbi wanda idan ka fito da shi cikin haske, to idan ya ɗosani haske, to ko da ana cikin duhu sai ya haskaka maka wasu gurare. Mun gane wannan? Wa qaddarahu manazila, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara zango-zango, wato masauki masauki inda wata ke sauka. Lita'alamu adada sinin wal hisab, domin ta lissafin wata ne kuke gane adadin yawan shekarunku. Na shiga ofishin wani commandant na soja a lokacin yana ainihin jagorancin NDA nan. To shi abin da ya gaya min, ya ce shi tun ranar da aka ba shi commandant ɗin nan, to sai ya sa rubutu kullum in kwana ɗaya ya yi sai ya cire kwana ɗaya, sauran adadin kwanakin shi a ofis ɗin nan kaza. In gobe ta zo ya cire kwana ɗaya, Jibi ya cire ɗaya. Haka ya dingi yana lissafi har zuwa lokacin da ya bar ofis ɗin. Lita'alamu adada sinina wal hisab, kuma kusan littafi abin nan lissafi. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Duk wa'innan abubuwa da Allah ya halitta bai halicce su ba sai da gaskiya. Yufassilu ayat, kuma Allah shi ke rarrabe ayoyi daki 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 daki, liqaumin ya'lamu, ga mutane wa'inda suke iya gane me Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi. Mun gane wannan ko? Saboda haka wannan hasken nan za ta biya da aka ce ai nurun fihi harara wa difu'un, wato akwai zafin rana a ciki kuma akwai abin da yake karewa. Wal qamara nuran wa qaddarahu min haisu sairihi, ta yanda yake tafiya, yana tafiya a ainihin manazil, wato yana tafiya a masaukai daban-daban. Samaniya, haka ne ko? A 28 manzilan, wato wata yana da masaukai 28, zango-zango ɗaya, biyu, masauki 28. Fi 28 laila, a cikin dare 28 haka yake tafiya a manzila tashi, daga wannan masauki ya koma nan, daga wannan masauki ya koma nan, haka yake tafiya min kulli sharin, a kowane ainihin wata. Wa yastatiru lailataini, to idan yayi kwana 28 ɗin nan sai kuma ya ɓoye kwana biyu ku gaba kwa ganin shi. Ya ɓoye kwana biyu in kana sharu 30 yauman, idan wannan watan zai kwana 30 sai ya ɓoye, ba za ku gan shi ba kwana biyu. Aw lailatin, ko ya ɓoye kwana ɗaya in kana 29 yauman, in wannan watan zai kwana 29 ne. Duka Allah ya yi maku wannan ne lita'lamu adadin sinina wal hisab, domin kusan adadin shekaru, kusan kuma adadin lissafi. Mun gane wannan ko? Wani ya tambayi Malam Muhammadu Awal Jikan Mai Waina kwanakin haihuwar shi, ya ce ai ni kwanakin haihuwa na ba su da yawa, daga ranar da aka haife ni ne zuwa yau. Ko ba haka yake cewa ba? Ya ce daga ranar da aka haife shi ne zuwa yau. Su'ila Abu Amr anil hisab anansibuhu aw nujir. An tambayi Abu Amr, ko da yake wannan ilimi ne wanda ba ni da shi, amma dai bari in fassara larabcin. An tambaye shi anil hisab, na lissafin wa'innan kwanaki na wata, shin anansibuhu aw najirruhu, shin nasaba za mu yi mai ko jarra za mu yi mai? Faƙala man yadari ma adadul hisab yuridu, wanda ya san adadin wa'innan kwanakin, ya san ƙirgar hisabin nan, to shi yake neman ko shi ya cancanci ya san wannan ilimin. La yamkin adafuhu ala sinin, domin ba a yin adafin shi a jikin shekaru. Iz ya qatadi zalika an ya'lama adadil hisab, domin ta hanya haka zai hukunta sanin adadin hisabi. Wala ya'lamuhu illa Allah, wato ba mai sanin wannan sai Allah mai girma da ɗaukaka. Akwai wa'inda Allah ya hore masanin abin nan ilimin hisabi. Wani kawai in ya tambaye ka ranar da aka haife ka, in ka gaya mashi, don yana da ilimin hisabi zai iya gano yawan shekarunka. Mun gane wannan? Ya gano ran da aka haife ka da yawan shekarun da kake da shi, har da kwanaki da watanni dai zai iya faɗi. To wannan wani ilimi ne daban na hadda awoyi ma yana iya faɗi. Ma khalaqa Allahu zalika Illa bil haqq. Duk wa'innan abubuwa Allah bai halicce su ba sai da gaskiya, bil amru sabitul haqiqi, da al'amari tabbatacce na haƙiƙa, wala ya tagayyar wala ya tabaddal, ba baya canzawa, ba a musanya shi. Yufassilul ayat, Allah shi ke rabe ayoyi daki daki, liqaumin ya'lamuna, ga mutane waɗanda suke iya gane haka ya tadabbaru. Na'am.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Inna fi ikhtilafil layli wan nahar, kaga sabanin da kake gani yana faruwa na tafiyar dare da yini. Yanzu ga mu cikin yini, to ina Allah ya aje dare? Wallahu alamu, Allah shi ya san inda ya aje shi. To amma ana nan ana tafiya, sai kuma ka ga a hankali a hankali sai ka ga ba hasken nan da muke gani yanzu. A hankali a hankali sai ka riƙa ganin duhu na shiga, a hankali a hankali, har a wayi gari gaba ɗaya sai hasken kuma ya dushe, sai duhun. To kaga saɓanin nan da kake gani yana faruwa na dare da yini, bizihabi wal muji'i, wannan ya tafi wannan ya zo, wa ziyada wan nuqsan, wannan ya ƙaru wannan ya ragu, wa ma khalaqa Allahu fis samawat, da abin da Allah ya halitta na sammai, min mala'ika na mala'iku, wa shamsi, da abin da Allah ya halitta na rana, wa kamar, da abin da Allah ya halitta na wata, wa nujum, da abin da Allah ya halitta na taurari, wa gairi zalika, da wani wannan, wa fil aradi, da abin da Allah ya halitta a cikin ƙasa, min hayawanin, na abin da ya shafi dabbobi, wa jibalin, da abin da Allah ya halitta na duwatsu, wa biharin, da ainihin manya-manyan ruwa, bihar jam'i na bahar, wa anhar, da ainihin ƙoramu, wa'innan manya-manya wa'innan ƙanana, wa shajar, da itatuwa, wa gairuha, da ainihin waninta, duk gaba ɗaya wa'innan abubuwa la'ayatun, lalle haƙiƙa akwai ayoyi dalalat ala ƙudratihi ta'ala, wa'inda suke nuna mana ikon Allah mai girma da ɗaukaka, liƙaumin yattaqun, ga wa'inda yake, ga mutane wa'inda suke jin tsoron Allah, fa yu'minuna, suke yin imani, hassahum bizikri. Kaga nan gurin sai aka ce liqaumin yattaqun, sai malam ya ce an keɓe su da ambato, li'annahum almuntafi'una biha, domin suke amfanuwa da wa'azuzzukan da ake yi. Duk wa'azin da ake yi, in ba masu imani ba, ba masu fahimta ko su gane irin wa'innan wa'azin. Summa qasama nas fi'ataini, mala ya ce to daga nan kuma sai aka raba mutane gida biyu, fi'atun kafira wa fi'atun mumina. Sai aka raba biyu, wannan ɓangare na kafirai ne, ɓangare ɗaya kuma na muminai ne. Faƙala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce me?
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Ula'ika.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Sai Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle haƙiƙa kaga waɗanda ba sa ƙaunar saduwa da mu lami lafiya, bil ba'si, a ranar tashin alkiyama, wala yata waƙa'unahu, ba sa auko da ita su yi tunanin akwai fa alkiyama, akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tayarwa, akwai hisabi, akwai siradi, akwai wuta, akwai aljanna.
Wala yakhafunahu, ba sa jin tsoron wannan ranar, bi an yuminu bihi, su yi imani da wannan ranar, a'a, sun ƙi yin imani da ita. Waradu bil hayatid duniya, suka tsaya kawai suka yarda da rayuwar duniya badalul akhirah, maimakon su ɗauki lahira rigirigi, li'inkarihim laha, saboda suna musunta. Waɗa ma'annu biha, suka natsu da wannan duniyar. Allah sarki, suka natsu da duniya, sakanu ilaiha, suka natsu. Idan mutum ya ga Allah ya bashi wani ɗan mulki a nan gidan duniya, sai ya riƙa tsammanin ba wani in ba shi ba. Ko mutum ya ga Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi wata dukiya, sai ya riƙa tsammanin babu wani in ba shi ba. Kai wani ma ilimin addini Allah zai bashi, ya riƙa wulaƙanta mutane yana cin mutuncinsu. Sai ya fake da aya alƙur'ani in yana so ya zage ka, duk wata kwana ko wani lungu in ya samu shi kenan. Ta wani liman ya hau kan mumbari, yana da abokai manya-manya attajirai, wasu masu mulki, sun ƙi kai shi asibiti. Ya ce yau ko zan ci mutuncin mutanen nan. Ya hau kan mumbari, bayan ya gama muƙaddama, ayyuhan nas, ayyuhan nas, wallahi inni marid, inni marid, ha'ula'il aganiya yazhabuna ila Ingiltara wa Amerika يذهبون إلى المستشفى وتركوني هنا مجانا, لا إله إلا الله, والله إني مريض. Wallahi yana yin haka a huɗu ba ɗaya, gari na wayewa, inda manyan suka zauna, wannan ya kalli wannan, ce wannan fa shegen ba mu kai shi asibiti ba, wallahi gobe kama sunan mu zai yi, wallahi sai aka kai shi asibiti. Saboda haka sun yadda da rayuwar duniya, wa ma'annu biha, sun natsu da ita. Wallazina hum an ayatina ghafilun, su ne wa'inda yake dangane da ayoyinmu rafkanannu ne, tarikunan nazaru fiha, gaba ɗaya ba sa nazarin abin da alƙur'ani ya karantar. Allah sarki. Allah ya ce ula'ika ma'awahumun naru bima kanu yaksibun, wa'innan makomarsu kaɗai kurin wutar jahannama Allah mai girma da ɗaukaka zai sanya su, bima kanu yaksibuna min ash-shirki wal ma'asi, saboda abin da suke aikatawa na shirka da saɓan Allah da haɗa Allah da wani wajen ibada gaba ɗaya. To kaga a nan gurin akwai abin lura, ya kamata mu dubi ayan nan da kyau a natse. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle haƙiƙa kaga wa'inda ba sa ƙaunar saduwa da mu, waradu bil hayatid dunya, suka yarda da rayuwar duniya, waɗma'annu biha, suka natsu da duniyan nan mai rudi. Wani malami yana cewa ya duniya gurri gairi, ya ke duniya ki ruɗu wani na ba ni ba. Ya duniya gurri gairi, ya ke duniya ruɗu wani na ba ni ba, ruɗu wani na ba ni ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce, law kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda ma saka kafiran fiha jur'ata ma. Inda duniya ta kai darajar fuffuken sauro ɗaya a gurin Allah mai girma da ɗaukaka, to da Allah bai shayar da kafiri ko da ɗigon ruwa ɗaya a cikinta ba. Wani malami ne yake cewa wa mad-duniya illa aqallu min al-qalili. Ita duniya fa ba wani abu bace face ɗan kaɗan ne daga cikin abubuwa ‘yan kaɗan.
Wa ashiquha azallu min zalili. Shi kuma wanda ya rungumi duniya ya maida ita wani abu, to shine wulakantaccen wulakantattu. Me ya amfanin wannan? Wani malami ya wasu 'yan baituttuka da Hausa, ana mai laƙabi da Malam na Birnin Gwari. Ya ce, yaro ina ganin ka abin tausai, an raba hankali baka samu ba, in dan ta duniya zancen wofi ba zan yi addu'a in shafa ba. Kaga yayi wa'azi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisin ya ce, ad-duniya mal'una, mal'unu ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu wa alimun wa muta'allimun. Duniya tsinanniya ce, Allah ya tsine mata albarka, abinda ke cikinta ma tsinanne ne, illa zikirullahi wa ma walahu, abinda ba tsinanne ba sai dai ambaton Allah da abinda ya jibinci ambaton Allah. Sai ko malami mai koyarwa da ɗalibi mai koyo su ne kaɗai ba tsinannu ba. Ya kamata jama'a su yi la'akari da wannan. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana
ورضوا بالحياة
wa radu bil hayatid dunya, suka yadda da rayuwar duniya, wa ma'annu biha, suna kanatsu da ita, wallazina hum an ayatina gafilun, wa inda yake dangane da ayoyin murabkanannu ne, ulaika ma'awahumun naru bima kanu yaksibun, wa innan makomar su wutar jahannama dangane da abin da suke aikatawa. Ina jin Imamu Shafi'i ne yake cewa inna lillahi ibadan fudana dallaqu dunya wa khaful fitina nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna. Yace inna lillahi ibadan fudana, Allah yana da wasu bayi masu basira, masu kaifin hankali. Nazaru fiha, lokacin da suka tsaya suka yi nazari mai zurfi akan duniyan nan, ta kada wani attajiri, ta kada wani mai kuɗi, ta kada wani talaka, ta kada wani shaki, ta kada wani kai suka yi ta lissafi. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin wadana, lokacin da suka gane duniya ba gidan tabbata bane, me ya faru? Ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauke ta kamar ƙawalwalniya, irin abin nan da zaka hango daga nesa kai tsammanin ruwa ne, sai ka zo ka iske ba ruwan bane. Ja'aluha lujjatan wa takhazu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka riƙi ayyukan ƙwarai su ne jirgin ruwansu. Allah muna roƙonka ka taimake mulkin Allah ya an ka rabe ka gansu ba sa ganin ka dan kar su ci ma mutunci. Magana shi ta yi daidai da nasi. Ba Allah ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha ba?
إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Na'am. Allah ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, masu mulki idan suka anshi gwamnati a cikin ƙasa, ɓata ƙasar suke yi, ɓata ta suke yi. Kamar yaya? Waja'alu a izzata ahliha azilla, sai su sa duk wani maɗaukaki sai su mai da shi kaskantacce.
أذلة.
Kuma dan ka gane abin ba wasa bane, sai Allah ya ce wa kadhalika yaf'aluna. Kalma wa kadhalika yaf'aluna fi kulli waqtin, fi kulli hinin, fi kulli zamanin, fi kulli qaryatin wa fi kulli asima. Haka suke yi a kowane lokaci, haka suke yi a kowane zamani, haka suke yi a kowace irin alƙarya. Kaga irin karambanin da mukan yi mu masu wa'azi, Mu ɗan fito mi kuma ma za mu faffaɗi wasu abubuwa na kuskure a cikin gwamnati. Ai masu mulkin da suka gabata ba su iya taɓa ta kamar yadda muke yi, don su suka san ƙarfin kujerar. Ko ba haka ba? Su suka san ƙarfin kujerar. Wai an ce yaro ne ɗan ƙarami yana rarrafe, sai zo ya iske zaki a kwance yana kama gashin bakin nan nashi yana wasa da shi. Zaki ya ce, Allah sarki, wannan bai san ni ba. Can sai ga baban yaron ya zo, yana shigowa ya ga yaron nan yana taɓa gashin bakin zaki, ai sai ya juya da gudu ya ce, to kaga wa'inda suka san ni. Saboda haka in ka taɓa gwamna ko ka taɓa shugaban ƙasa, ya ma damu da kai, kai baka san ƙarfin kujerar ba. Amma wani mai mulki ya taɓa shi ya sha mamaki. Innal ladhina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle haƙiƙa waɗanda suka yi imani da Allah, ba wai imani da Allah kaɗai ba, wa amilu salihati, bayan ka yi imani da Allah to haɗa kuma da yin aikin ƙwarai. Mun gane wannan ko? Ka haɗa da aikin ƙwarai. To waɗanda suka yi wa'innan abubuwa, ga imani ga aikin ƙwarai, yahdihim rabbuhum bi imanihim, ubangijinsu Allah yana shiryar da su da imanin shi, da imaninsu. Bi an yaj'ala lahum nuran, sai Allah ya sa masu wani irin haske, ya taduna bihi yawmul qiyama, sai Allah ya ainihin haskaka masu wani haske a cikin duhu, su riƙa tafiya cikin hasken, su ba sa ganin duhun. Sai can wasu lalatattu su riƙa, don Allah ku tsaya mu ɗan ɗosana daga haskenku, don Allah ku ɗan tsaya mu tsosana daga haskenku. Sai su ce masu, ina ƙilar ji'u wara'akum.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Sai a'a, ku dai koma can baya ku nemo naku hasken, wannan namu ne. Na'am.
فضرب بينهم بسور.
Suna cikin magana kawai sai a gitta wata katanga wadda za ta sha makance tsakanin su da su.
له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Wannan katangar lahu babun baɗinuhu fihi rahama, ciki ga rahama, wa zahiruhu min qibali al'azab, waje kuma can ga azaba. Da wani mahaukaci yara suka biyo shi da gudu, suna gudu, yana gudu suna jifa, yana ganin wata ƙofa sai ya shiga kawai ya fada. Yana fada a ciki sai iske mutane suna cin abinci, kawai sai ya sa hannu, yana sa hannu ya ce babun baɗinuhu fihi rahama wa zahiruhu min qibalihi al'azab. E can waje ga yara na jifa, nan kuma ga abinci lafiyayye da miya da nama. Wani lokaci ya akwai wasu alarammomin saboda 'yan shaye-shaye kaga sun hankalin ya tafi. Ba akwai wani mahaukaci ba wanda idan yana riƙe da wata guntun taɓarya ne yake riƙewa. Me farkon waccan aya? Fayuhzamul
سيهزم جمع ويولون الدبر.
sayuhzamul jam'u wai walluna dubur. Yana gamuwa da kai sai ce sayuhzamul jam'u. Kana yana faɗin haka sai ka ce mashi wai walluna dubur, sai ce shege yayi karatu.
Amma da ya faɗi wannan juz'in baka ƙarasa sauran ba, sai ya kwaɗa ma wannan taɓaryar da ke hannun shi, ya ce koma makaranta ka je kai karatu. Saboda haka dole mutanen garin kowa ya haddace wannan aya, saboda da ya gamu da kai sai ya daga taɓarya ya faɗi wannan kalmar. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, ubangijinsu yana shiryar da su da imaninsu, bi an yaj'ala lahum nuran yahtaduna bihi yawmal qiyama tajri min tahtihim al-anhar, koramu yana gudana a tsakanin su, fi jannatin na'im, a cikin aljanna wadda yake ta ni'ima. Da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Na'am.
وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Mai cewa lokaci yayi ya miƙe kenan, kuma an zo gaba wadda ya kamata a tsaya. Allah ya ce su wa'innan 'yan aljanna da awahum fiha, ma'ana da awarsu a cikinta, ɗalabihim lima yashtahunahu fil janna, ma'ana abinda suke so a basu na ni'imomi a gidan aljanna, an yaqulu subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa tahiyyatuhum fi ma bainahum, gaisuwar da ke tsakaninsu, salamun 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 salamun. Duk inda ka waiga assalamu alaikum, duk inda ka waiga assalamu alaikum, kamar masallacin yan izala. Duk inda ka waiga sallama, duk inda ka waiga sallama. Wani kurma ya zo masallacin yan izala, ko ina sai ga an miƙa hannu ana gaisawa, cice yake kuɗi ake bada, ya ce ina nawa, aka ce me, sai ai sallama ake ma juna. Mun gane wannan ko? Da awahum fiha, wato addu'ar da suke yi a ciki, subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun ko, wa akhiru da'awahum, ƙarshen addu'ar su, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Alma'ana anna ahlal janna, su mutanen aljanna, la yahummuhum fil janna hammun, ba wani abin da ya dame su. Wa aka sama ma yashghuluhum, mafi ƙarfin su abin da ya dame su, hatta la yusaf bi annahu da'awahum, har aka siffanta su da yanda suke da'awa, huwa tasbihullah awwalan, tasbihi subhanallahi alhamdulillahi allahu akbar wahdahu akhiran, wa yatahallalu hadha, kullun abin da suke yi kenan. Wa zalika tahiyya bainahum, kuma wannan ita ce gaisuwar da ke gudana tsakaninsu, wa baina anfusihim, da tsakanin kawunansu, wa bainahum wa bainal mala'ika, da tsakaninsu da mala'iku. To abin da zai biyo baya ci gaba ne akan wata aya. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Abinda Allah ya ba mu iko muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. ‘Yan uwa, don Allah ga wata faɗakarwa muhimmiya. Ka baro gidanka, ka bar dukkan hidimominka, ka zo an karanta Alƙur'ani da kai, an fassara. Ka yi haƙuri ka zauna a rufe da addu'a, shine zai gagare ka. Addu'an nan fa tana da matuƙar ƙima da matuƙar mahimmanci. Akwai hadisi da ya ishara akan haka. Hadisai biyu ne. Hadisi ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun fi baitin min biyutillah, babu yanda za a yi mutane su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasa wannan littafin na Allah a tsakaninsu, a karanta, a fassara, a yi tambayoyi, a fahimci abin da ayar ta ƙunsa, illa nazalat alaihim as-sakina, Face sai natsuwa ta sauka gare su. Wa haffatumul mala'ika wa gashiyatuhumur rahama, kuma sai rahama ta lulluɓe su. A matsayinmu na musulmi da muka yadda da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku dubi yadda muke zaune a natse. Bayan wannan, sannan kuma za ka iske rahama ta lulluɓe mutanen gurin. Yanzu rahama na nan ta lulluɓe mu. Wa haffatumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun kewaye gurin gaba ɗaya. Yanzu mala'iku na nan sun kewaye gurin nan. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma sai Allah ya ambace su a waɗanda suke tare da shi. Da Allah me ya kai wannan muhimmanci? Wallahi ba abin da ya fi wannan. To hadisin da yake goye da shi, sai Allah, manzon Allah ya ce Allah yana da wasu mala'iku mobile sayyahun, mala'iku ne waɗanda suke kewayawa a sararin duniya. Ina ne ake ambaton Allah, ina ake karanta Alƙur'ani, ina ake sauraron Alƙur'ani. To idan suka zo suka samu irin wannan abin nan majalisin, sai su riƙa kiran sauran mala'ikun, halimmu ila ɗalabikum, halimmu ila ɗalabikum, ku zo ga abin da kuke nema nan, ku zo ga abin da kuke nema. Gaba ɗaya sai su zo su tattaru su rufe gurin gaba ɗaya. To idan kowa ya haƙuri aka tashi, ni wannan fahimtar da nema hadisin kenan. To sai wa'innan mala'iku sai su tashi sai su koma zuwa ga Allah. Duk da Allah ya fi su sanin inda suka fito, sai ce daga ina kuka fito? Sai su ce ya Allah daga Afirka ta yamma muke. Afirka ta yamma a ina? Ce a Najeriya, abin nan a Najeriya. Najeriya a ina? A jihar Kaduna. Jihar Kaduna a ina? A Igabi Local Government. A Igabi Local Government a ina? A Rigacikun. A masallacin da aka raɗa mai sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To me ya faru? Ce ya Allah mun je mun iske ɗaya daga cikin bayinka ya zauna yana fassara masu Alƙur'ani, alaramma yana karanto matanin Alƙur'ani, shi kuma yana fassarawa gwargwadon fahimtar shi. Su kuma bayinka gaba ɗaya sun taru suna sauraren shi. Sai Allah ya ce to da suka zauna kowa ya baro hidimar shi da gidan shi da huta wadda ya kamata ya yi, duk suka zo suka taru, me suke so masu? Sai mala'ikun su ce ya Allah suna neman tsari ne daga azabar wutarka. Sai Allah ya ce to da suke neman tsari da azabar wutar tawa sun taɓa ganin wutar ne? Ke ba su taɓa ganin ta ba, amma sun yi imani akwai ta tun da ka faɗi akwai ta a cikin Alƙur'ani, kuma annabinka ya faɗi akwai ta. To bayan wannan me suke nema? Ce ya Allah suna neman aljanna ka ne. To da suke neman aljannata sun santa ne? Ce ya Allah ba santa ba, amma sun yi imani da ita akwai ta. Sai Allah ya ce to duk ku mala'ikuna ku zama shaida, duk gaba ɗaya na gafarta musu. Sai wani cikin mala'iku ya ce ya Allah akwai wani shi ba karatun ya zo ji ba, ya zo neman Malam Ibrahim Kirama ne a gidan shi, aka ce baya nan, yana can wajen karatu a masallacin Juma'a a Rigacikun, sai ya biyo shi don yana so ya gana da shi, amma shi ba karatun ya zo ji ba asalan. Sai Allah ya ce ku haɗa hadda shi, shi ma na gafarta mishi. Ai abokin zaman mutane ba zai zama shaƙiyinsu ba. Kaga shi ma ya ci albarka. To wannan kenan. Sannan ga wani darasi da bai wuce minti 3 ba, tsanani minti 5, talhisin bayanin nan da shugaba Malam Muhammadul Habib yake mana da Fulatanci. Wata hikima ce Allah ya kawo mana ita a wannan shekarar. ‘Yan uwan nan namu Fulani, asali mu a fahimtar mu, Muna iya cewa waɗanda aka zalunce su awwalan, zaluncin da aka yi masu na kwashe masu dabbobi da aka yi, da kashe masu iyayensu maza da iyayensu mata, da fyaɗe da aka yi ma 'ya'yansu da matayensu. To wannan shi ya fusatar da su, suka ga ba a ɗau matakin gyara ba, su kuma zuciya da jahilcin wasunsu ya ɗauke su suka koma daji, suka zama kidnappers. To mu abin da muka koya a musulunci, idan mutum yana ɓarna ba ingiza shi ake ba, ai ta tura shi ya ci gaba da yi. Musulunci ba haka yake so ba. In ga wani mutum yana wani abu na kuskure, to ku jawo shi zuwa gare shi don ya gyaru. Wani mutum ya yi shagiya, an zo ana mai haddi, ana mai bulala, wani ya je ya ɗauki takalmi ya buga mai, sai ya ce, "Allah ya la'ance ka." Manzon Allah ya ce, "A'a, kuskure ne, kakka sake faɗin wannan. Kar ku taimaki shaidan akan ɗan uwanku." Saboda haka in muka ce za mu ƙyale su, to mun taimaki shaidan kenan akan ƴan uwan nan namu, so muke su gyaru. To wannan darussan na 'yan mintunan nan 2 ko 3, don Allah ku riƙa haƙuri. Malam Habibu a taƙaice zai yi minti 2 ne ko 3. In yayi isar da saƙo ne, kira ne zuwa gare su don su dawo su zama mutanen kirki. Inda wasunku sun kula 'yan kwanakin nan, sati 2 da ya gabata na ga wasu Fulani sun yi wani darasi, kila wasunku sun gani. Wannan darasin alama ce da take nuna suna jin wa'azuzzukan da ake yi. Saboda haka don Allah a riƙa haƙuri ɗan kaɗan. Malam, bismillah. Sai ka yi a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Mi toro Joomiraawo wato rokka o modibbo me'en wato mbarjaari ɗum waazi ɗo waɗante. Bandiraaɓe julɓe, kala mo nde jande fu yahanta ɗum, ko e wara ɗo, ko kuma e nana, e hetino, e nana wato nder ɓuru rediyo, e nana era ko modibbo o wato noddata ɓiɓɓe Fulɓe e dow maajum. Emo nodda on, emo toro on ga Allah dey, ngarton dow laawol wato ngol ɗum andi on e dow maagol. On fa celi, on celi, on anda Pullo e ndenno e yarki curɗi ko njaram mettuɗam. On anda wato Pullo e dow maajum. Kuma an Pullo hande a laatake a hooti nder ladde. To a heɓi ceede ma a nanta belɗum maaje. Amma haa e wuro laaɓungo ngo njooɗotoɗa wato mbaaluɗa pukkoɗa wato nana belɗum. A te'aayi rewɓe ɓe ngattata e nder maago, amma ngaɗa rayuwa ɗum no kowa warata ɗum. A nanaayi belɗum goɗɗum ɗum mbi'ata, a nattaayi nder yimɓe, a nder ladde. Ɗum rokkiima docce wato a jogi. To ɗum rayuwa maaɗa, e ndiye mbarjaari wato keɓɗa e nder maajum? Hollu mbarjaari ndi keɓɗa? Ndiye mbarjaari wato keɓɗa e nder ɗum rayuwa ɗum? To har a resi e non, har mayde waranma e ninni, hollu mbarjaari wato ndi keɓɗa? A ali nder yimɓe. Kuma hanko gomnati fa on taɓɓataako yeeso maako. Kala taɓɓiiɗo yeeso wato gomnati fuu heɓta nasara. Sabo e non, nane ko o noddata on, to on nuɗɗini nder ɓerɗe mooɗon, Ngaron wato njottoɗon, tuubon, ngarton wato dow laawol, nangon jande, martaba me'en warta e jiki meɗen. Amma to on calake, haa ɓe mbi'i no ɗum ferdiri wato ferdu huwa ndu warta e les. A yi'a kama a wato a doggi, a daɗi, ɗum rokkima wato goɗɗe jamɗe a jogi. An to wato ɗum tambinima wato docce. Amma to ɗum raari ɓandu maɗa, ɗum yi'ata wato a nder wato nanoɓe belɗum. Sabo e non, ndilloye, taskite, taskite, ngaron tuubon. Taskite, ngaron tuubon. To a tuubi hande, Joomiraawo ceniiɗo wato yaafete kala arɗe ngaɗɗa fuu, kama a meeɗa waɗki ɗe. Fuu kuugal ngal ngaɗɗa, to ni na Joomiraawo gaddanɗa wato a ndewɗa goɗɗo wato ndokkuɗa ɗum matsayi maako ba, to kala ko ngaɗɗa fuu Allah yaafente. Joomiraawo wi'i non ni nder Alqur'ana. To, sabo e non mi daroto ɗo. To on ketinake on nani, to inchallahu on kisay. Allah sa dokken wato nde jande wato noppi meɗen, kuma kuwtiren e dow ko ɗum wiyata e. Mi daroto ɗo, mi doro Joomiraawo ceniiɗo rokka mo mbarjaari wato ere ɗum waɗngal kuugal ngal o watti e yeeso. E bo maɓɓe, e mawɓe maɓɓe, e ardiiɓe en daga dow har waddi lesdi. Mi daroto ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga wata takarda da aka miƙo mun. Abinda ake bayani, akwai wani ɗan uwa, Barista Bala Yusuf Muhammad, Sarkin Arewan Jama'are, ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu a wani gidan rediyo da ake kira BRC FM a Jama'are. Ana sawa ƙarfe 12:30. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, shikenan.
Na'am. Ko ɓe nder ladde, on rellata yimɓe maɓɓe, wato e nder yimɓe. To ni dai ɓe ngattay, ɓe nuɗɗini e nder ɓerɗe maɓɓe, ɓe ngara ɓe ngadda ko'e maɓɓe, ɓe mbi'a wato han ɓe tuubi e nde ɗe arewa ɗe ɓe ngatta ɗe. To Allah yiɗi wato en jaɓay ɓe. Hamɓe ɓe ton nder ladde, amma eɓe woodi yimɓe maɓɓe wato nder gasol. Nder gasol wato to jooɗiɗen fuu eɓe non. Jooni to on wi'i ma e woodi yimɓe maɓɓe nder ɗo, to ɗum rellata. Hanjum. Yana tambaya ne cewa ai su waɗannan mutane da ake magana a kansu, ai a can cikin daji suke. Ya za su yi su ji wannan kiran da ake musu? Sai na ce, eh, ƙwarai da gaske, suna can, amma ba za a rasa mutanensu a ko'ina ba. Suna da wakilansu, kuma suna ji, wato suna sauraron wannan karatun duk ta inda ba a zato. To idan
lokacin da suka kama Malam Muhammadu Saminu, duk wa'azin da muke yi a nan, labari yana kai masu kuma.
yawwa, Sosai, sosai. Saboda haka duk wanda yake dai ya yi imani da Allah kuma zai bar wannan aikin wato tsakani da Allah, Ya iya gabatar da kansa, ya yi tuba, tuba wanda yake ingantacce na gaskiya, insha Allahu ba wani abin da zai same shi. Wannan shine. Amma lokacin da ya sake bai gabatar da kansa ba har zuwa lokacin da hukuma ta kai gare shi, to lokacin nan kuma ba shi da wani uzuri, tunda an ba shi dama wato bai amfani da damarsa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Kafin a gabatar da addu'a insha Allah, ya kamata ya ma 'yan uwa bayani, amma a sani a ainihin su mahalarta wannan majalisi, bayan gabatar da tafsirin Alkur'ani akwai ainihin karatu na mata da ake duk safiya daga ƙarfe 10 na safe zuwa lokacin sallah azahar, kullum duk lokacin wannan wata mai albarka. Sai ranar Asabar shine ainihin aka tsara gabatar da muhadara, akan gayyaci malamai baƙi wanda sukan zo sukan gabatar da lecture. Insha Allahu jibi Asabar Sheikh Abdullahi Isa Adarkake insha Allahu zai zo ya gabatar da muhadara daga ƙarfe 10 insha Allahu ranar Asabar. Maudu'i ɗin illar zubar da jini a musulunci. Illar zubar da jini a musulunci insha Allahu ana gayyatar maza da mata ne, mata ɗin suna sama ainihin maza a ƙasa. Haka ma shi kanshi karatun mata ɗin da ake gabatarwa da safe, ko da maza na da sha'awa su zo ɗin, akwai inda aka tanada musu don gabatar da ainihin wannan karatu ɗin insha Allah. Kamar gobe Juma'a akan fara ne daga ƙarfe 9 na safe insha Allah. Sannan ainihin kamar yadda na yi bayani, akwai kwamitoci da yawa, hasalan akwai kwamitin na marayu wanda a wannan lokaci na watan azumi ake neman 'yan uwa su taimaka, kuɗi ne, abinci ne, sutura. Ba dai sai mun dinga nanata account number na ainihin kwamiti ɗin ba, gashi nan an manna, ko yanzu mutum ya ɗaga ya ga nambobi ɗin sai ya jefa kuɗi ɗin. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ainihin akwai 'yan uwa karmakallahuma suna so a sa shi cikin du'a'i, akwai buƙatuwa suke nema a sa su, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙata duka gabaki ɗaya. Malam mai gabatar mana da wannan tafsiri, Allah shi ƙara mashi lafiya, alarama da ainihin shi ma a fulful da ainihin shugaban kwamitin tafsiri da yake yi, da sauran 'yan uwa duka, shugabannin malamai na gudanarwa duka, Allah ya ƙara mana lafiya, da 'yan agajinmu da suke ainihin akramakallahu ba da goyon baya tun daga farko har a ga an ƙara ida ainihin tafsiri daga garuruka irin su Maraban Jos, Hayin na Iya, Rigasa, Mando da 'yan uwa duka waɗannan garuruka har da Unguwar Rimi duka muna fatan alheri a gare su. Yanzu sai du'a'i akramakallahu.
In Allah ya so ya yarda, bayan sallar isha'i a unguwar Ɗan Kande. Amma zai zauna ne a Kirama saboda kuma ya riƙa yin karatun dare, wato bayan sallar asuba, nan ma ya ba da wata fa'idar in Allah ya so ya yarda. Saboda haka muna fata Allah ya mana taimako baki ɗaya. Sai a yi addu'a.
Tabi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da ake karantar da mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiya mu Allah maɗauke ba su lafiya, wanda suka gaya mu da imani Allah maɗauke gafarta musu. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya da gamawa lafiya cikin wannan ƙasa tamu da duniya baki ɗaya. Mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cika da Fatiha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Suhaibu, waya ta.